Jama'a, ku ji bayanin da malam yake da Allah.
Na sha wahala. Ni in ka ban amana ba na iya bacci. Lokacin quality of service, ko a Facebook na gani ko Twitter mutum ɗaya complain, duk kamfani suna sa an kira su. In network ya yi down, ba na bacci sai ya gyaru a Najeriya, don ina tsoron karin ji Allah ya tambaye ni. To ba yanzu an huta. Kuma a haka fa da muka ƙara revenue, kar ku manta, tun da na shiga ofis ba a taɓa ƙara kuɗin buga waya ko data na kwana ɗaya ba. Eh, shi yasa yanzu da muka kammala aikin nake da peace of mind, saboda aikin is too demand. Zuwan da na yi, 1 gigabyte na data, average price ɗinsa 1 gigabyte naira 1,200 ne. Bayan na kammala na fita, ya koma average price na 1 gigabyte ya dawo 320. Daga 1,200 ya dawo 320. Kaga kenan ba a takura wa talaka ba, kuɗin kuma aka yi me kuɗin shigan ya ƙaru. Saboda in mutum ya san leadership, babban haƙƙin shugaba shine tausayawa rayuwar talakawa. Duk decision da za ka yi, idan talaka zai wahala, karka kuskura ka yi shi. A ka'idan shugabanci talakawa.
Wannan shine bayanan da malam yake yi na irin hakki da Allah ya ɗora masa na jagorantar al'umma lokacin mulkin Muhammadu Buhari da Malam Isa Ali Pantami yake minista na information. Kowa ya san aikin ministan information shine magana ta sadarwa, maganan katin waya, data, shiga da fitan kiraye-kirayen waya, duk abin da ya shafi wannan na communication shine aka ba wa malam minista. Yau gashi malam ya iya fitowa a mumbari a idon duniya iya faɗan hakkin da Allah ya ɗora masa, ga kuma hanyoyin da ya bi wajen sauke wannan hakkin. Idan ma ƙarya malam yake yi, a lokacin da Buharin da yake mulki muna raye, mun sani ba a ƙara mana kuɗin data ba, sai dai ragewa da aka yi. Mun san irin abubuwan da malam ya bayar na gudunmawa. Wa'anda zaka ji sun fito suna zagin Malam Isa Ali Pantami, yawanci malam bai musu bane saboda ba jam'iyya ɗaya suke ba, ko kuma a'a, a ganin su malam bai cancanta ba, masu gidansu ne suka cancanta. To duk wanda zai kalubalanci Malam Isa Ali Pantami saboda bai son malam, mai gidan shi yake so, masu gidan naku idan sun isa, yawancinsu sun taɓa riƙe mukami a Najeriya, wani gwamna, wani sanata, wani ɗan majalisa, wani ma mataimakin shugaban ƙasa yayi. Idan sun isa, su fito su yi bidiyo yadda malam yayi a idon duniya, su faɗi nauyin da Allah ya ɗora musu matsayin shi na mataimakin shugaban ƙasa ko minista ko gwamna ko kuma ɗan majalisar jiha ko na tarayya, sannan ya baɗa wa mutane yadda malam ya bayani cewa ga nauyin da Allah ya ɗora min, ga kuma hanyoyin da na bi wajen sauke nauyi. Ai duk wa'anda aka mulka suna rayu, za mu ga za su fito su ce eh, magana da ya daidai ne, kamar yadda Malam Isa Ali Pantami ya fito ya nashi, kuma muka yadda daidai ne, saboda lokacin da aka yi mulkin muna raye kuma mun shaida. Ko kaso ko kar kaso, duk lalacin malami ya fi jahili. Ko kaso ko kar kaso, duk lalacin malamin addini, mutumin da ya san Allah ya san Annabi, ya fi masu gidanku da barayi ne, maciya amana ne, wasu ma 'yan giya ne, kuma duk duniya ta shaida haka, ba kazafi kuma ba ƙarya muka musu ba. Sai yasa muke tare da malam 100%. Wannan hujjar da nake gaya muku, duk lalacin malami ya fi jahili, ita na riƙi. Sannan ina son malam saboda malamin addini ne na musulunci. Duk lalacin malam ya san Allah, ya san amana, ya san kuma wani azaba Allah ya tanadar wa mutumin da aka bashi amana ya ci. Maimakon masu gidanku da basu san amana ba, basu ma san wani azaba Allah ya ce zai wanda ya ci amana ba, gani suke amanan nan in sun ci ba abin da zai faru. Muna tare da Malam Isa Ali Pantami 100%, miliyan bisa miliyan.